Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Alhaji Jafar, dattijan kirki mai kamala, ya ce bari ni ma na yi magana. Lokacin da na baku Amna, yarda da aminci tare da tausaya sa na baku ita. Na baku ita Amna. Ku kanku kun san ina da arzikin riƙe ta, kuma da na baku ita sai da na baku maƙudan kuɗaɗe wanda Amna za ta yi karatu har matsayin digiri. Kuma ni ba zan ce ba ku yi ƙoƙari ba, ko ma menene kun yi ƙoƙari, ko mun gode, Allah ya saka. Amna kun san dai Amna na ba da gudunmawa na kuɗin ɗaukar nauyinta. Baba ya ce ƙwarai, mu ma mun sha wahala da ita, ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya, ga ta nan. Amna ta ce ai tarbiyyar ku ce, ni kuma wallahi ina da tarbiyya. Haka tunda na taso ne wayo na san kuna nuna bambanci tsakanin ni da Zuhura. Ni za a yi ta duka na har girma na. Jafar ne ya yi murmushi ya ce ya isa haka, ke Amna har abada iyayenki ne, ban son sakarci. Mami ta ce ikon Allah, ashe Amna ce ‘yar Sumayya, shi yasa na rasa ina na santa, masha Allah. Jafar ya ce lokacin da muka baku Amna, bayan mun koma Legas arziki na ya bunƙasa. Daga nan kuma Momi ta haifo kanin Ahmad Sadiq. Na tattara muka koma Colombia da rayuwa. Ana aka haifar min auta Humaira, wadda Kandi za ta yi kwanan nan. Haka Sadiq shi nutsatse ne, ya yi aure da matarsa har da ‘yarsa. Zaman da muka yi a Colombia shi ya jawo babban ɗana Ahmad ya lalace da shaye-shaye. Na rasa yadda zan yi da shi wallahi. Mun rasa ya za mu yi ya shiryu. Abin ya dame mu. Alhaji Ja'far ya nisa tare da cewa ya ki aure bare ya yi wani aiki, sai dai kashe kuɗi ya sani kawai da shaye-shaye. Baba ya ce tab, Ahmad ɗin? Amna ta ce baba shine fa wanda ya mare ni ranar nan da ka bi ni titi za ku dake ni. Ka tuna? Wanda ka karɓi namba ɗinsa wai zai koya min tarbiyya. Baba ya ɗora hannaye a kaya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwallon shegen yaron nan ɗan giya? Ai yayi suna kaf garin nan an san da zamansa. Sai dai kuma yana da ɗan hali mai kyau ta wani ɓangaren. Dadi ya kwashe da abin da Ahmad ke yi ya faɗa musu. Ya ce wani abun ma sai kun gani da idonku. Wallahi na rasa yadda zan yi. Ashe Amna ke kika yi jinyar momi. Dariya Amna ce ta ce ai daɗi. Dariya Amna ce ta ce i daɗi. Baba ya ce Ja'ira, ashe ma dan uwanki ne. Baba ya kalli daɗi ya ce game da matsalar ɗanka Ahmad, kawai a bashi auren ‘yar uwarsa Amna, a ɗaura musu aure. Ku kai wa shege ita gidansa, ni kuma na san Amna ita ma irinsa ce, dan ba mutunci gare ta ba, su je can su yi ta faɗan su har a samu ko Allah zai shirya su gabaki ɗaya, saboda ita ma Amna ba wata ta kirki ba ce. Ga ta nan dai wani sa'in kamar ta gari, wani sa'in kuma ga ta nan dai. Dadi ya ce kuma fa haka ne, Ahmad yana buƙatar jajirtacciyar mace mara tsoro. Mami ta ce ai ni na ga drama a asibiti. Na haka suka ringa faɗa da juna ba wanda ke barin wani. Idan haka ta faru zan fi kowa murna. Amna kuwa hankalinta ya tashi matuƙa saboda ta san waye Ahmad, ta san kashe ta kawai zai yi. Kuka ta saki ta ce yanzu ɗan shaye-shaye za a bani saboda an ga uwata ta mutu ubana ya gudu ya bar ni, shine za a yi min haka? Mama baki buɗe ta ce Amna me haka? Dan uwanki ne fa, ai hannunka baya rubewa ka yanke kayar. Yo to tun yaushe? Da azaba ta ishe ka ai da kanka zaka nemi yanda za a yanke maka ka huta. Mutum ma da kanshi zai kai kanshi asibiti yana kiran likita yana ihu kuma ya damga kuɗi ya ce a yanke mai domin ya huta. Momi hannun Amna ta riko tare da miƙewa ta ja Amna gefe tana mata magana a kunne cikin raɗa. Amna ta washe baki ta ce to shikenan na yarda. Baba ya tabe baki ya ce alhamdulillah Allah ya yanke mana zaman Yahudanci. Dadi kuwa dariya ya kawai sannan ya ce akwai wani gida na babba ne da na gina a nan Kaduna ba nisa da nan unguwar taku. Na mallaka maka shi halak malak, sannan zan baka miliyan 3 ka ja jari. Baba hanci ya riƙe kamar mace ya ranga da huda. Yana abu yana ayyiriri. Dariya aka dinga yi ranar da sai da suka gama shirya komai har dangi an kira a waya cewar nan da sati ɗaya za a ɗaura wa Amna aure. Kowa ya yi mamaki ikon Allah.
Wato aure idan ya zo lokaci guda za a ji shi. Ana ce mata gori ta ki aure, to ga kuma aure lokaci guda. Ita dai Amna jikinta duk ya saki, kawai jinsu take yi. Sai kuma ta murmushi saboda tunawa da sun gama shirin su da momi ba wanda ya sani. Gidan da aka ba baba suka tafi, har furnitures an zuba a gidan. Plot madaidaici mai ɗauke da ɓangare biyu, ko ina ya sha tiles, ga flowers da komai. Gidan akalla zai ci mota huɗu a ciki, iya wurin fakin. Amna da mama sai murna. Ranar Abba ya ba da kuɗin auren Ahmad 200,000, suka tafi cike da murna. Zuhura suka sanarwa komai. Murna kamar me ita kanta Zuhura dama ta daɗe da sanin ba su da alaka da Amna ko a kamanni. Amna da Laraba take kama, ita kuma Zuhura ana ganin ta an ga 'yar mama da baba. Yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa ganin sabon gida, gidan su baba. Amna a waya ta kira kawarta Siyama ta faɗa mata komai. Siyama murna kamar ta yi hauka da kuma mamaki. Amna ba 'yar su baba bace, ashe shiru aka yi. Amna duk da haka ta sha jin zanciyanta a ƙauye, idan ta tambayi mama ko baba sai su ce ƙaryar mutane ce. Amna za ta ma riga Siyama auren ma ashe. Washe gari tare da Siyama aka mai da kayan sa Amna na buƙata sabon gidansu. Faisal saurayinta shine ya dinga jigila da motarsa har suka tare. Baba kuwa Baba Kawu ya samu ya fara harkar sana'arsa ta siyar da kayan masarufi na jarin da ya samu. Tunda an san auren da za a yi ba wani shiri aka yi ba, saura kwana 2 ɗaurin aure Momi, Dadi, Mufida matar Sadiq da ‘yarta sai Humaira Auta da Sadiq suka taho Kaduna gaba ɗaya. A gidan Ahmad suka sauka. Yana ta fashi shi fa an takura masa da zuwan masa gida. Bai san ma aurensa za a yi ba. Cikin dare Momi ta haura saman ɗakin shi, ta same shi a kwance yana latsa wayarsa mai tsadar gaske, ga giyar shi a gefe yana kora. Momi ta kalle shi tare da zama saman gadon. Yana ganin ta cike da shagwaba ya dawo da kansa saman cinyarta, yana kallon fuskarta. Wata ƙwaya ya ɗauko a ƙasan filansa ya watsa a cikin kwalbar ya jijjiga. Nan take ƙwayar ta narke. Ya ce, "Momi, ɗan shaki ji za ki samu nutsuwa yanda na ganki. Na san akwai damuwa." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Please, bana son hauka Ahmad. Ni za ka kalla ka ba kayan maye?" Dariya ya ce, "To me a ciki ke ma dan kin ɗan caki?" Tsaki ta za ta ce, "Magana nake so mu yi, Ahmad." Ya ce, "Ina jin ki, beautiful mom." Harara ta watsa mishi ta ce, "Gobe ka shirya za mu je gidan wasu 'yan uwanmu a gaisa. Na zo maka da manyan kaya, su za ka saka mu je kaji." Bari baki ya turo ya ce, "Momi, kin san dai bana gaisar da mutane. Idan so kike ki ji kunya kuma to shikenan ki je da ni, dan wallahi babu wanda ya isa na ce mishi ina kwana ko ina yini. Ni ba da wannan lokacin." Mom ta ce, "Ai na ji, mu je a hakan." Ya ce, "Sannan kuma zan je da giyata ne, kin san ni bana wani ɓoye-ɓoye, kar ki ce ban faɗa miki ba." Mami ta jinjina kai ta ce, "Ahmad, me yasa baka da tarbiyya da biyayya ne haka? Ina mahaifiyarka duk abin da kaga dama kake faɗa min?" Baki ya taɓe ya ce, "Kin san dai bana karya, gwara na faɗa miki gaskiya." Kansa ta zame da ke kwance a cinyarta, da sauri ya riƙe mom ya ce, "Please mom, zauna ki so sa min kaina har na yi bacci. Sai ka yi aure idan haka kake so." Dariya ya shiga yi ya ce, "Aure kuma mom? Tab, ai kuwa sai dai a ɗauki gawar matar." Momi da ta tsorata ta ce, "Idan muka ɗaura maka auren da ita fa sai a yi me?" Ya ce, "Kin san dai irin hukuncin da zan mata ko? Kashe ta zan yi, ni na tsani mata, bare wani aure, dan Allah je ki, sai da safe momi." Tsaki ta za ta ce, "Wannan kayan mayen da kake sha su ne suke kashe maka wani hope ɗinka akan mace. Shi yasa kake jin kwata-kwata kai ka tsani mace, zaka illata kanka ne kawai a banza." Murmushi ya ce, "Ai gwara haka akan na yi zina fa." Tsaki momi ta ja saboda haushi ta ficewar ta daga ɗakin. Washe gari da yamma momi ta kulle Ahmad a ɗaki ta hana shi fita. Yana ta dukan ƙofa a buɗe mishi amma taki. Ya ce aski fa za shi, yayi alkawarin wallahi zai bi ta inda za su je. Sai lokacin momi ta buɗe shi, ya bugu kuwa sai tangaɗi yake yi. Mashin ya haye ya wuce gurin aski. Wani kayataccen gurin aski ya je. Ba askin ya sa a yi mishi ba, cewa ya yi mishi kalba mai kyau ƙanana. Gefe kuma aka aske shi.
Ai kuwa haka aka yi mishi ta zubo baya. Gemun shi ma sa aka yi mishi 'yar ƙaramar kalba daga tsakiya. Ya dai kyau amma kuma ya dawo kamar wani baturen Ingila. Kowa ya kalle shi zai rantse wani mugun arnan bature ne ba musulmi ba. Amma faɗin irin kyan da yayi ba a magana, duk inda ya wuce sai kallon shi ake yi. Haka ya shigo cikin gidan. Sadiq ne ya taɓe baki ya ce, amma wannan ba tarbiyya ba ce wallahi. Kai wallahi Allah zan sassaɓa maka. Yawa kansa ya momi ce ta riƙe shi. Mafida ta ce ka yi kyau, ya ce yawa yawa matarmu. Umaira ma ta ce yaya, Allah ya bani miji irin ka mai irin kyanka. Hannu ya mika mata suka tafa ya ce amin. Ani handsome ne, king ne, dole ne a ganni mai kyau. Dadi ne ya taɓe baki ya ce kai da Allah sakare je ka shirya mu wuce. Ahmad daɗi ya yi wa wani irin kallo ya haura samansa yana cewa a zo gidan mutum kawai a dame shi. Ka ci gaba da cewa gidanka dan ubanka. Ni da gidana amma ba ka da aiki sai cewa gidanka. Momi ta ce dan Allah kar ka jawo ya fasa zuwa, mu bi shi a hankali. Inda sabo ai ya dace ka saba da wannan hayaniyar tasa, amma sai ka riƙa biye mishi. Wanda ake ya shiga tare da banko ƙofar kamar zai ballata. Wanka ya sheka ya fito, momi tana gefen gado ta shafa lotion. Fuska ya bata ya ce momi ni zan cire tawul ɗina ki fita shirya zan. Momi ce ta dariya ta ce to babban mutum. Fita ta sai da ya gama kaile-kailiyansa tare da kwainanansa kamar mace. Sannan ya kwalawa momi kira. Da sauri ta shigo da wata arniyar farar shadda mai tsadar gaske, gizina har da hula. Kai momi wannan zan saka na shiga uku, ya furta yana kallon kayan. Dan Allah momi a fasa. Yanzu wannan abun ai zafi ne zai iya kashe ni. Zagaye ɗakin ya fara yi shi ba zai sa ba. Ahmad ni din ko? Fuska ya bata ya ce ni dai wallahi dai ni sai dai in fasa zuwa kan na saka wannan kayan. Ta ce dan ni fa zaka saka. Oh my God, ya sake furtawa yana girgiza kafaɗinsa kamar yaron yayi. Dariya momi ta yi tare da fuzguwa hannunsa ya zille yana ta bata wahala sai da ƙyar ya tsaya ya karɓa zai saka. Ita ta taimaka mishi ya saka kayan. Ai kuwa sai ga kayan sun fito da shi tas kamar dama momi ta gwada. Ya yi kyau sosai. Amma hular bai saka ba domin momi sai hakura ta yi. Ya ce ba zai saka hular ba. Agogo da takalmi ya ɗauka ya saka. Momi ta ce ka yi kyau. Amma sai dai a Hausa ba tarbiyya ba ce a ce kalli kanka kuma babu hula. Cewa wallahi momi ba ku san wanka ba sam, irin wannan kayan ai takura ne, amma kike cewa na yi kyau. Ita dai momi sai murmushi take yi haka ta ɗauko turaruka tana fesa masa. Haka suka fito, su daɗi dukan sakin baki suka suna kallon yadda ya masifar kyau. Dadi farin ciki ne ya kama shi, Allah sarki mahaifa. Tuni ya ce ka yi kyau, bai san lokacin da ya faɗa ba bayan ma ya manta sun yi faɗa da ɗan nashi kafin ya tafi. Haka suka fito ga baki ɗayansu. Ko da aka zo shiga motar, sai da Ahmad ya ce bayan an yi min gorin shiga mota har da ƙwace min motoci na, ni a mashin ɗina zan je. Dadi ne ya balbale shi da masifa, ya ce wa kai wani irin banza ne, ana ga gabas amma kana yin yamma. Da Allah je ka shiga waccan motar. Ahmad ne ya ce waccan bakar, haba ai sai dai ku ku shiga ku koma ciki, ni da mu shiga farar ko in fasa tafiyar wallahi. Duk wannan abin da aka sa na shiga na yi kuma a ce ba zan shiga farar mota ba sai baka. Dole haka daɗi ya kwashe sauran a ɗaya motar baka, Sadiq ya tuka su, momi kuwa suna fara ita da Ahmad sun hakimce a bayan mota, direba ya ja su suka wuce sai gidan su Amna. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.